أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi dangane da maganganun da yake ta yi a kan Falasɗinawa, waɗanda ba haka ba ne abin da yake faɗa. Bayan ya kira su da azzalumai, bayan ya kira cewa gashi Allah ya ɗora Yahudawa a kansu, wannan dalili ne da yake nuna ba sa kan gaskiya, sai ya yi ƙoƙarin kuma nuna cewa gashi nan sun ɗauki shekaru wurin 75 suna abu ɗaya, amma ba cin nasara, kamar yadda za ku ji ya ce.
Shekara 75 ake gwagwarmayar nan, har yanzu ba cin nasara. Me dalili? Wani mahaukaci ne dai shekara 75 yana gwagwarmaya ba cin nasara, bai zo waiwayi bayansa ba, bai binciki kansa ba? Mu al'umma musulmi mahaukata ne mu? Mu dabbobi ne? Shekara 75. Manzo Allah shekara 23 yayi kwata-kwata, daga radda aka masa wahayi har gwagwarmayan da yi, da yaƙe-yaƙen da yi, da cin nasarar da yi, duk cikin shekara 23 aka gama. Shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina ya mutu. Duk nasarar da ya ci ya gama da super powers ɗin nan. Amma ga matsalan Falastinu, shekara 75 yau, tun 1947 aka fara ta, har yau ba cin nasara. An kashe dubban Falastinawa, an kashe dubban musulmai, amma munafukan malamai sun ki fitowa su faɗi gaskiya, a koma a dubi tafiyan nan, menene kuskure a gyara. Munafukan malamai sun ki. Mu mayya kun cuci al'umma, munafukai wallahi.
To sai mu ce misalin da ka kawo dangane da manzon rahama cewa gashi shi shekaru 23 ya ɗauka kawai yana da'awa ya kai ga cin nasara, su kuma sun kai shekaru 70, wadda kuma an yi ta kashe su, amma har yanzu ba nasara. Kuma a ƙarshe ka zargi malamai da cewa su ne suka ƙi fitowa su faɗi ga kuskuren da Hamas suka yi don a gyara. To sai in baka amsa da cewa wace ƙa'ida ce a musulunci wacce ta ce alama da zai nuna gwagwarmayan da kake yi daidai ne shine idan ya zamo ka ɗauki shekarun da manzon Allah ya ɗauka ya kai ga cin nasara, sai ya zamo cewa ka ci nasara a wa'annan shekarun, shine yake nuna kana kan daidai. In kuma har ka wuce shekarun da manzon Allah ya ɗauka ya kai ga cin nasara, kuma alama ne da take nuna baka kan daidai. Wace ƙa'ida ce a musulunci ta ce haka? Baka ganin ɗaya daga cikin annabawa, wato Annabi Nuh, shi shekaru wurin 1000 ya ɗauka yana kira zuwa ga Allah, ba shekaru 23 ba? Mutane nawa ne waɗanda suka ɗauki shekaru da dama kuma a ƙarshe suka kai ga cin nasara? Za ka iya lissafi? A'a. Kai hatta Nelson Mandela, wadda zuwa yanzu za mu iya cewa ya kai ga cin nasarar abin da yake yi, to shi ma sai da ya ɗauki aƙalla shekaru 27 a kulle, kuma daga baya alhamdulillah ya kai ga cin nasara. Me ka ɗauka cin nasara ne? Yaya za ka ɗauka ma waɗannan mutane ba su ci nasara ba? Mutanen da da suke amfani da kwalba yanzu suka mallaki roka. Mutanen da za su iya kai hari na awa 7 ba tare da an iya tsare wannan harin ba, kamar yadda za ka ji daga bakin ɗan uwanka Basalafe.
Ana magana 'yan Hamas suka shiga, sanda Isra'ila ta yi awa 7 ta rasa me za ta yi, kawai tana kallon ikon Allah. Awa 7, duk ƙarfin sojan, duk makaman, duk amokan da suke da shi, duk kayan yaƙin da sun kasa motsi, saboda kawai sun ga ikon Allah. To baya da an riga an yi wannan, an kai wannan harin, Allah ya ba da wannan nasarar, wanda a karon farko aka taɓa samun irin wannan nasarar. Har yaƙin da duniyar musulunci take alfahari da shi, yaƙin da aka yi na 6 October a 1973, wanda Masar ta ci nasara akan Isra'ila, to su ma ba su samu gagarumin nasara, an gane, irin nasarar da aka samu cikin 'yan waɗannan awanni ba.
To duka waɗannan baka ɗauke su a matsayin nasara ba? Me ka ɗauka nasara? Kafa gwamnati ita ce nasara? Ba kullum ne kafa gwamnati take zamowa nasara ba. Wataran kafa gwamnati ma Ba a ɗaukanta a matsayin nasara. Shi yasa ma me? Shi yasa Hezbollah da sun ɗauka kafa wannan gwamnatin ita ce nasara, da zuwa yanzu sun kafa, don suna da ƙarfin yin haka. So yana da kyau maimakon ka dinga zargin wasu, to ko da kake cewa wai wasu malamai sun ƙi su faɗa, kai ka fito ka faɗi mene gyaran da za a yi? Baka fito ka kawo gyara ba, su kansu ka fito kana yi, kana nuna cewa su ma ƙananun azzalumai ne. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.